Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, 'yan uwa masu tarin albarka, mune maku kowa da kowa fatan alkhairi. Mune muku barka da kasancewa tare da mu a wannan rana mai tarin albarka, a wannan lokaci, insha Allah, kamar yadda aka sani, kamar kullum, a yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri. 'Yan uwa, wannan sirri sirri ne mai ƙarfin gaske, amma idan ya kasance ba aure ke tsakaninka da macen da za ka yi mawa ba, to bai cancanci ka yi wannan sirri ba, saboda za ka cutar da 'yar mutane. In ya kasance wanda za ki yi mawa ba alkhairi ke tsakaninku ba ko aure, to kada ki kuskura ki yi mashi wannan sirri. Ana ainihin aikata wannan sirri kamar yadda aka gani kamar haka. Insha Allah ana rubuta ainihin tabbat yada abi lahabi wa tab. Ana buɗe minjaye kamar yadda muka yi misali a farko. Ne ma aghna anhu maluhu. To insha Allahu duk inda dai aka ga misalin minjaye yake ana buɗe shi, shi sanya muka fara kwatantawa saboda wasu ba sa fahimtar me muke magana. Shi sanya muka fara ainihin buɗa shi muka gwada ma mutane. To insha Allahu za ka ci gaba da buɗawa har sai ka kai ƙarshe. Za a rubuta ƙafa ɗaya. Insha Allah za a rubuta ƙafa ɗaya. Za a rubuta ƙafa ɗaya. In aka rubuta ƙafa ɗaya, to insha Allah sai a samo ainihin kafi malam, garin kafi malam, sai a zuba a cikin wannan rubutu, sai ka sha wannan rubutu insha Allahu. Sai kuma ainihin a rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gani, sunanka ainihin farko, sunan ta ainihin sama, ko sunanki farko, sunan shi ainihin ƙarshe. Haka za ku rubuta. In mace ce, sunanta za ta fara sa a farko a tsakiyar hatimin, sannan sai ta sa sunan namijin. In namijin ne, zai fara sa sunansa, sannan sai ya sa sunan macen. To insha Allahu sai a ainihin sanya sunan kamar yadda aka gani. Idan an rubuta hatimin, shi za a yi laya da wannan hatimi. Laya za a yi da shi, sai a samu ainihin suri ko kogon tsamiya, sai a sanya ainihin wannan layar. A samu suri ko kogon tsamiya a sanya wannan layar. Idan aka sanya, to insha Allahu shi wannan hatimi ya cika, sau ɗaya za a yi shi ko kuma a sanya shi bisa murhu. A ainihin ita tabbat yada ɗin dai da za a rubuta da suna ɗin, to ita ce ainihin za a rubuta kamar sati guda ana yi, kamar sati guda ana yi, ko ka ainihin rubuta ta a bisa allo na hisabi, ko allon ƙasa, ka rubuta, ka zazzana, ka sanya sunan ainihin, ka samu barkono ka ɗora sama, ka ci gaba da wuridi na tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab Wa imra'atuhu hammalatal haɗab fi jidha hablum min Masad, ƙafa 313. To insha Allahu in an yi wannan za a ga biyan buƙata bi iznillahi ta'ala. Saboda ainihin ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan, sai kuma idan Allah mai kowa mai komai mai iko ya haɗa mu a cikin ainihin sirri na gaba insha Allahu. To insha Allahu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah. Alhamdulillah.